بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 10 ga watan 12, wato Disamba kenan, shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah ta'ala, a cikin wannan karatuka da muke gabatarwa mai sunan matsayar ko kuma fatawoyin amintattun malamai game da zanga-zanga. Fatawoyin amintattun malamai game da zanga-zanga. A zama na ɗaya mun yi shi ne a cikin kasuwar garin Mina, sa'annan zama na biyu mun yi shi ne a cikin masallacin da ke Maji, shi ma duka a cikin garin Mina. To wannan zama na uku, insha Allah ta'ala, daga wannan babban markazi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin garin Farawa, manufa Hotoro, Kano, Nigeria. Duk da cewa malamai ahlus sunnati wal jama'a suna kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke umarni da cewa a yi haƙuri akan zaluncin shugabanni, in dai musulmai ne to a yi haƙuri akan zaluncinsu, sa'annan kuma a roƙa musu Allah dacewa. Ahlus sunna wal jama'a yana ma daga cikin alamominsu shine suna yin haƙuri akan rashin adalcin shugabanni da kuma zaluncinsu, kamar yadda Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya tabbatar. To sai dai duk da cewa malaman sunna da kuma dukkan wani mai da'awa wanda yake jinginuwa zuwa ga da'awa ta salafiyya, da'awa ta annabta, da'awa akan turba ta magabata na ƙwarai, duk da cewa suna ƙoƙarin wannan bayyana tafarki na annabta akan zaluncin shugabanni, shine yin haƙuri da kuma gyara halayya da kuma istighfari da kuma komawa zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai da kuma barin shirka da kuma riƙe tauhidi da barin bid'o'i da kuma riƙe ainihin sunnoni da kuma ƙoƙarin barin zaluncin da muke wa kawunanmu. To duk da haka suna bayyana wannan hukunci na hali daga fito na fito, daga yin tawaye ga shugabanni, suna bayyana cewa mutane su yi haƙuri. To ana samun kuma wasu masu da'awa, wasu daga cikinsu suna jingina kansu zuwa ga da'awar sunna, wasu daga cikinsu suna jingina kansu zuwa ga da'awar sunna, su ma suna cewa a tun da dai shugabanni sun ba da dama a yi zanga-zanga, a yi muzaharat silmiya, to babu laifi su ma za su iya fitowa a yi muzaharat da su. Ko kuma daga cikinsu akwai wanda suke cewa to ai tunda ba a yin hukunci da abin da Allah ya saukar, saboda haka mu za mu yi ne da abin da ake yi a cikin gari. Manufa tun dai da wannan shugaban bai fito ƙarara ya ce zai yi hukunci da Alƙur'ani da sunna ba, to su kawai dukkan abin da ya zo na cewa a yi haƙuri a kan zaluncin shugabanni, su a wajensu baya shafan wannan shugaban. Duk da cewa hadithin Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mishi cewa za a samu wasu shugabanni za su zo ba sa aiki da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haƙuri, sa'annan kuma a ji su kuma a yi musu biyayya. To almuhim, a wannan wata shubuha ce da a Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya warware mana a cikin Liqa'ul Babil Maftuh mai lamba ta 17, a manufa juz'i na 17 mai lamba ta 179. Mai tambaya ya tambayi a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin. A Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan imaman da'awar salafiya a cikin wannan zamani. أن يعملوا مظاهرة تسمى عصامية مع ضوابط يضعها الحاكم نفسه، ويمضي هؤلاء الناس على هذا الفعل وإذا أنكر عليهم هذا الفعل قالوا: نحن ما عارضنا الحاكم ونفعل برأي الحاكم. هل يجوز هذا شرعا مع وجود مخالفة النص؟ Mai tambaya ya tambaya yake cewa lura da cewa manufa, lura da cewa Hakim mai shugaba yana hukunci da abin da yake ba Allah ne ya saukar da shi ba. Kenan abu na ɗaya, wannan shugaban yana hukunci da ba abin da Allah ya saukar da shi ba. Sa'an nan kuma abu na biyu, sa'an nan sai wannan shugaban da yake hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar ya baiwa wasu mutane dama cewa suna iya yin muzahara, manufa suna iya yin zanga-zanga wacce ake kira da zanga-zanga ta lumana, tare da wasu ƙa'idoji, tare da wasu dokoki da wannan shugaba yake ɗorawa ga waɗanda za su fito wannan zanga-zanga ɗin. To sai waɗannan mutane sai su fito su yi zanga-zanga, su fito su aiwatar da wannan aiki na zanga-zanga da wannan shugaba wanda yake hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar ya ainihin ɗora musu. To a wannan halin idan salafawa suka yi musu martani, suka ce da su bai halasta ba fitowa zanga-zanga, suka ce da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haƙuri, suka ce da su tafarkin salafiyya, tafarkin annabi da sahabbai ya ce a yi haƙuri da akan zaluncin shugabanni. Idan suka gaya musu haka, sai wa'annan masu fitowa zanga-zangar sai su ce da su, ai ɗin nan, ai mu ɗin nan ba mu saba wa shugaba ba, ai muna yin aiki ne da abin da yake shine ra'ayin ma shugaban. Sai mai tambaya ce, shin wannan abin ya halasta a shari'a tare da cewa fa akwai saɓani ga nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake hani akan fito na fito da shugabanni? Sai a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa, aljawab, amsa, alayka bittiba'i salaf. Yake cewa abin da yake wajibi a kanka shine ka bi magabata na ƙwarai. In kana hada mawjudan inda salafi fa huwa khairun. Idan ya kasance dai zanga-zanga din ta lumana ya kasance an same ta a wajen magabata na ƙwarai, to alkhairi ne. Wa in lam yakun mawjudan fa huwa sharrun. Idan kuma babu wani abu mai suna zanga-zanga ta lumana ko ba ta lumana ba, idan ya kasance babu wani abu mai suna zanga-zanga a wajen magabata na ƙwarai, to lalle hakika wannan zanga-zanga din sharri ce ga baki ɗayanta. A Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya ce wala shakka anna al-mudaharati sharrun, kuma babu makawa dukkan wayannan zanga-zangogi da ake yi gabaki ɗayansu, wayannan tattaki da ake yi gabaki ɗayansu sharri ne. Li'annaha tu'addi ila al-fawda min al-mutadahirin wa min al-akharin. Domin ita zanga-zanga yana daga cikin sunnoninta shine tana kaiwa zuwa ga rikici, tana kaiwa zuwa ga hargitsi daga su karan kansu masu yin muzaharar. Wasu daga cikinsu suna zowa daga baya, bayan an ce da su cewa za su yi muzahara ce, za su yi zanga-zanga ce ta lumana, to daga baya sai su mai da ita ta tashin tashina. Haka kuma daga ma wasu waɗannan masu yin muzahara ɗin, za a iya kasancewa ana can ana muzahara, ana yin zanga-zanga ta lumana, sai wasu su ma su fito da sunan su ma suna zanga-zanga ta lumana, sai su fara ƙone-ƙone, su fara fashe-fashen kwalba, su fara ƙona gidajen mutane da shagunan mutane. To shine malam yake cewa ita zanga-zanga daga cikin ababen da take haifarwa, to shine tana haifar da ainihin hatsaniya daga masu yin wannan zanga-zanga ɗin, har ma daga wanda ma ba su ɗin aka ba wannan daman yin zanga-zanga ɗin ba. Malam yake cewa wa rubbama yahsulu fiha i'tida'un imma 'ala al-a'radi wa imma 'ala al-amwal. Sannan kuma za a iya samun ta'addanci akan manufa akan mutuncin mutane ko kuma akan dukiyoyinsu, wa imma 'ala al-abdan, ko kuma a samu ta'addanci akan jikunan mutane. Manufa za a iya yi maka ta'addanci akan a mutuncinka, imma dai a keta mutuncinka ta hanyar zaki ma iyalinka ko kuma abu makamancin haka.
Ko kuma a keta mutuncinka ta hanyar bata sunanka, ko kuma a keta hurumin dukiyarka, ko kuma a sassare ka, ko a zuban maka da jininka. To shine malam yake cewa dukkan wannan sharrorin suna haifuwa a ƙarƙashin mudaharat. Malam yake cewa li'annan nasa fi khidam hadhihi al-fawdawiyya qad yakunu al-insanu kas-sukran la yadri ma yaqulu wala ma yaf'al. Domin a cikin irin wannan zanga-zanga ɗin, a cikin irin wannan hatsaniya na zanga-zanga ɗin, to ai mutum yana iya kasancewa kamar wanda ya sha giya, zai kasance kamar wani mai maye, bai san ma abin da yake aikatawa ba, sa'annan bai san abin da ke fitowa a cikin bakinsa ba. Malam ya ce fal mudaharati kulluha sharrun sawa'un adina fiha al-hakim aw lam ya'dan. Yake cewa to saboda haka wayannan zanga-zanga gabaki ɗaya sharri ne, ko da a ce shugaba ya ba da izinin a wannan zanga-zanga ko bai ba da izinin a yi zanga-zanga ba, lura da cewa ba tafarkin magabata ba ne, sa'annan kuma lura da cewa tana sabbaba sharrori, to malam yake cewa wannan gabaki ɗaya ta mubaharat gabaki ɗaya sharri ne. Wa idnu ba'd al-hukam biha ma hiya illa di'aya. Malam Ibn Uthaymin, Allah ya ji kansa, yake cewa kuma izinin wasu daga cikin shugabanni akan cewa su sun yadda sun ba da izini a yi zanga-zanga ta lumana, malam yake cewa ba komai ba ne sai dai faɗin baki. Wa illa law raja'ta ila ma fi qalbihi lakana yakrahuha ashadda karahatin. Yake cewa ai da a ce ka koma zuwa ga abin da ke cikin zuciyarsa, manufa da zaka bugi cikinsa, to da sai ka tarar da shi yana kyamar wannan, yana kin wannan zanga-zanga ɗin mafi tsananin ƙiyayya. Lakin ya tazaharu bi annahu kama yaqul demokrati. Sai dai fa shi wannan shugaban yana bayyanawa ne kamar yadda yake cewa wai shi ɗan demokradiyya ne, manufa shi mai aiki demokradiyya. Wa annahu qad fataha babal hurriyyati lin-nas, kuma shi ɗinnan shugaba ne wanda ya riga ya buɗe ƙofar yanci ga mutane. Kowa yana da yanci, da kare da doki, kowa yana da yanci a cikin demokradiyya. Malai yake cewa wa hadha laysa min tariqati salaf, wannan aikin baya daga cikin tafarkin magabata. Duk wanda yake cewa shi salafi ne, cewa shi yana kan tafarki na ahlus sunna wal jama'a ne, to malam yake cewa to wannan din zanga-zanga din da kuma ita karan kanta demokradiyya din ba sa daga cikin tafarki na magabata na ƙwarai. Kenan in dai ka kasance da gaske kai ma abocin sunna ne, to ba ka ba zanga-zanga ko da an kira ta ta lumana. A taƙaice kenan wannan shine yayi wannan shubha da Sheikh Ibn Uthaymeen yayi ga wanda suke cewa ai shugaban nan ba fa hukunci yake da abin da Allah ya saukar ba. Duk da haka Ibn Uthaymeen ya ce kar ka fita. Sa'annan shubuhar da suke cewa ai a wannan shugaban ai ya ma yadda ayi, to Sheikh Ibn Uthaymeen ya ba da fatawan cewa ko da shugaban ma ya ce ayi, ya ba da izinin ayi, ba za ka fita ba a matsayinka na ahlus sunna wal jama'a. Babu wani ahlus sunna da za ka same shi ya fita zanga-zanga. Babu wani ahlus sunna malami da zai buɗe bakinsa ya ce jama'a ku je ku yi zanga-zanga, ko kuma ya ce wai shi ma zai ja zuga a je a yi zanga-zanga, ko kuma ya buɗe bakinsa ya ce su ma za su ɗauki makami. Wannan duka a tafarki ne na 'yan ka'adiyya, manufa zaunannin khawarij, manufa 'yan Boko Haram amma na cikin gari ba na cikin daji ba. Nas'alullah al'afiyata wa salama. Muna roƙon Allah madaukake saukar da zaman lafiya a Najeriya mu da kuma sauran garuruwa na musulmai gabaki ɗaya. Sannan muna roƙon Allah madaukake ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabannin mu. Muna roƙon Allah madaukake ya kawar mana da zalunci gabaki ɗayansa, sannan kuma ya saukan mana da adalci. Mafi girman adalci kuma shine a bauta ma Allah shi kadai. Muna roƙon Allah madaukake ya ba da awa tauhidi gindin zama a Najeriya da ma sauran garuruwa. Sa'annan kuma Allah madaukake ya kori shirka da ma'abotanta, ya zaunar da sunna a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah madaukake ya gusar da bid'a daga Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kafin mu rufe, dama ka'ida shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a ga wanda yake abin halitta ne a cikin abin da yake sabo ne ga wanda yake shine mahalicci. Mudahara ɗin nan, fito na fito da shugabanni, saɓani ne ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce kuma ita ce musuluncin da Allah maɗaukaki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi. Al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Saboda haka in dai kana son zaman lafiya a cikin addininka, kana son zaman lafiya a cikin kabarinka, kana son zaman lafiya a lahira, to ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shine ka yi haƙuri, haƙurin shine daidai, haƙurin shine da'a, rashin haƙurin kuma shine saɓani ga abin da Allah ya saukar da shi. Baya halasta ka saba ma Allah wajen yaddar da shugaba. Idan shugaba ya maka umarni cewa ka yi mubahara, ko kuma ya ce ya baka dama ka sha giya, ko ya baka dama ka sha sigari, ko ya baka dama ka ci riba, ko ya baka dama ka yi dukkan abin da yake saban Allah ne, ba za ka yi ba a wannan wajen. Idan muka ce a bi shugabanni, ba muna nufin cewa a bi su ba ne ga baki ɗaya ido rufe. A'a, ana duba abin da suka yi umarni da shi ko kuma suka ba da izini da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.